Jama'a masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a wannan kafa tamu ta Africa News Hausa. Kafin mu tsunduma cikin shirin, da farko ga muhimman kanin labarun duniya. Rundunar sojin Amurka a yankin Gabas ta Tsakiya sun ƙaddamar da sabbin hare-hare a kan Iran, yayin da wasu rahotanni daga kudancin Iran ke bayyana cewa an ji ƙarar fashe-fashe a wasu larduna da ke cikin ƙasar. Mahukuntan Amurka har yanzu ba su fitar da sanarwa dangane da hare-haren da rundunar sojin ƙasar ta kai wa Jamhuriyar Musulunci ta Iran ba. Dakarun ƙungiyar Hezbollah da sojojin Isra'ila na ci gaba da gwabza ƙazamin faɗa a kudancin ƙasar Lebanon. Yanzu kuma ga cikakkun labarun. Rundunar sojin Amurka ta sanar da kai jerin hare-hare zuwa wasu larduna a kudancin ƙasar Iran. A daren yau Juma'a ne dakarun kare juyin juya halin Musulunci na Iran suka tabbatar da kai hare-hare a cikin ƙasar ta Iran. Amurka ta bayyana cewa ta mayar da martani ne dangane da wani jirgin dakon man fetur da ya yi ƙoƙarin wucewa ta mashigar Hormuz, inda Jamhuriyar Musulunci ta Iran, dakarun kare juyin juya halin Musulunci na ƙasar suka kai farmaki kan jirgin ruwan. Tuni dai Majalisar Ɗinkin Duniya da wasu ƙasashe da dama suka bayyana cewa dole ne Amurka da ƙawayenta da su dakatar da kai hare-hare zuwa cikin ƙasar Iran. Har yanzu dai rundunar kare juyin juya halin Musulunci ta Iran ba ta mayar da martani dangane da hare-haren da Amurka ta ƙaddamar a cikin ƙasar tata ba, inda suka ƙara da cewa dole ne Amurka ta girbi abin da ta shuka da wannan hari da Amurkan ta kai zuwa cikin ƙasar ta Iran. Rundunar kare juyin juya halin Musulunci a Iran ta bayyana cewa an jiyo ƙarar fashe-fashen abubuwa a kudancin ƙasar, yayin da ake ci gaba da zaman ɗarɗar a yankin biyo bayan hare-haren da Amurka ta kai a daren yau Juma'a. An jiyo ƙarar fashe-fashe a wasu manyan biranen ƙasar ta Iran, wanda kawo yanzu har yanzu hukumomi a ƙasar ba su fitar da alƙaluman mutuwar rai ko jikkata ko kuma asarar dukiyoyi a cikin ƙasar ba. Sai dai rundunar ta juyin juya halin Musulunci ta IRGC ta bayyana cewa za ta mayar da martani daidai da abin da Amurka ta yi mata. Sojojin Isra'ila na ci gaba da gwabza ƙazamin faɗa a kudancin Lebanon da dakarun ƙungiyar Hezbollah. Rundunar sojin Isra'ila ta bayyana cewa tana dannawa da dukkanin ƙarfin da take da shi domin kawar da ƙungiyar ta Hezbollah. Shugaban ƙungiyar ta Hezbollah, Na'im Qassem, ya bayyana cewa suna ƙoƙarin tare duk wani farmaki na maƙiya, yayin da ya bayyana cewa za su ci gaba da gwabza faɗa da dakarun Isra'ila domin kare ƙasar Lebanon daga mamayar Yahudawan Sahayoniya. Tuni dai Amurka ta bayyana cewa ta fara shiga tsakani domin dakatar da hare-haren da ɓangarorin guda biyu ke kaiwa, inda Amurka ta bayyana cewa dole ne Isra'ila ta daina kai hari kan fararen hula, yayin da ta ƙara da cewa ana shirin tattauna yadda za a tsagaita wuta a yankin. Ana dai ci gaba dai da zaman ɗarɗar a yankin Gabas ta Tsakiya tun biyo bayan da Amurka da Isra'ila suka ƙaddamar da hare-hare a kan Iran, wanda ya sanadiyyar mutuwar jagoran addinin ƙasar Ayatollahi Ali Khamenei, wanda kisan nasa Ya zafafa hare-hare a wasu ƙasashe da dama da ke yankin na Gabas ta Tsakiya. Rahotannin da muke samu yanzu-yanzu sun bayyana cewa rundunar kare juyin juya halin Musulunci ta Iran IRGC ta ce za ta mayar da martanin da Amurka ba ta taɓa gani a daren yau ba a kan hare-haren da Amurkan ta ƙaddamar a wasu larduna da ke cikin ƙasar. Ƙarshen labarun duniyar kenan. Yanzu kuma sai jerin rahotanninmu. A daren yau ne Amurka ta ƙaddamar da wasu sabbin hare-hare a kudancin ƙasar Iran, wanda rundunar kare juyin juya halin Musulunci ta ƙasar ta bayyana cewa an jiyo ƙarar fashe-fashe a wasu larduna da ke kudancin ƙasar, wanda ya yi sanadiyyar tashin wuta da kuma tsayawar al'amura cak a yankin. Wannan dai na zuwa ne biyo bayan tattaunawar tsagaita wuta da aka cimma a Australia tsakanin mahukuntan Amurka da na Iran. Masu sharhi daga sassa daban-daban na duniya sun bayyana cewa wannan hari da Amurka ta kai ya nuni da irin yadda Amurka ke ƙoƙarin dagula al'amura a yankin, wanda harin zai kasance wani mafarin soma wani sabon rikicin. Masu sharhin sun bayyana cewa a da ana ci gaba da farin ciki dangane da dakatar da buɗe wuta daga ɓangarorin guda biyu. Katsam aka gano hare-haren Amurka a yankin na Iran. Amurka dai ta kafa hujja da cewa Iran ce ta fara harbo wasu jiragenta na dakon man fetur. Sai dai kuma Jamhuriyar Musulunci ta Iran ɗin ta bayyana cewa kafin ta harbo jiragen, ta yi musu gargaɗi a kan dole su nemi izininta kafin su ratsa ta mashigar Hormuz. Matakin da ya sa jiragen ba su ɗauki gargaɗin ba, inda ita Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta ƙaddamar da hare-hare a kan jiragen. Masu sharhi sun bayyana cewa dole ne Amurka da Iran su koma kan teburin sulhu domin dakatar da yaƙi a yankin. Sai dai masanan sun bayyana cewa matuƙar Amurka ta kai hari cikin Iran, to ba makawa a saurari jiran martani daga ita Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Wannan mataki dai ya nuni da irin yadda ƙasashen guda biyu ke ci gaba da zaman ɗarɗar, inda yanzu haka ana jiran wasu sakamako daga ita Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Ƙarshen shirin namu kenan daga Africa News Hausa.